Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da sunansa za mu fara yau. Salamu alaikum. Barkanmu da war'aka, kuma barkanmu da sake da saduwa. Ni ne nan naku Usman Uzi. Kun san sunan wannan shirin? Tauraron Zamani. Tauraron Zamani shiri ne tabbas zai kawo muku manyan-manyan jarumai, manyan-manyan mawaƙa daga arewa. Duk wani sirri a kansu, duk wani gulmace-gulmace da ake faɗa a kansu, Tauraron Zamani zai kawo muku su don ku ci ko da gaske ne wayannan abubuwan da ake faɗa a kansu ko ƙarya ne. Kun shirya ku san waye muka kawo wannan satin? Ku dakata, kar ku je ko ina don ku ga mamaki.
Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani. Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku, wanda muka kawo muku wannan satin babba ne, babba ne, kuma na ƙara faɗa muku babba ne. Wani ne wanda yake sa manya-manyan jaruman nan wanda kuke ji da su kuka, yana sa su dariya, wani lokaci ya sa su masu aukaci da hankalinsu. Kun shirya kusan kowa ne da muka kawo muku wannan karan? Babban darekta ne, producer ne, jarumin maza. Ni aka nake kiran shi, ban san ko kuma abin da kuke kiran shi ba kenan. Ku taya ni shigo da Kamal S Alƙali, wanda kuka fi sani da jarumin maza. Salamu alaikum Kamal.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, wannan shirin namu na Tauraron Zamani shiri ne wanda yake ba fans dama su yi tambayoyi.
Masoya.
In suka yi tambayoyin nan, mu aikin mu a nan mu kira waye da waye da waye suka yi ma wannan tambayoyin nan, mu gaya musu ga abubuwan fa da fans suka faɗa. Ka shirya dukkan ansa wannan tambayoyin nan da fans suka tambaya? A shirye kake?
A shirye nake.
Waye Kamal S Alƙali?
To, da farko cikakken sunana shine Kamal S. Alƙali. An haife ni a Kano a shekara 1980. Yanzu na yi karatu na gaba ɗaya a Kano a taƙaice har matakin makaranta ta gaba da secondary, na haɗa diploma, sannan na shigo harkar fim. Yanzu ina matsayin darakta, wanda na fara daga rubuta fim.
Alhamdulillah. Kamal S Alƙali, director film, producer film, ka fito da jarumai da yawa ta ƙarƙashin kamfanin ɗinka Kamal International. Ya wannan abin da ya fara? Me wannan tunanin nan da ka yi wata rana da kike bacci da ka tashi ka ce, "Kai, ni fa ba zan yi aikin banki ba, ni fa ba zan yi aikin asibiti ba, ni fa fim nake son yi, ni kawai ina so in sa wa'insu mutane su zama star, ina so in sa wa'insu su zama superstar"?
Me wannan tunanin nan? Me ya kawo wannan tunanin nan?
To, komai dai yana fara da kaddara da kuma kana son abu a ranka. So daga farko na fara daga trader, saya saye da siyarwa. To ina saye da siyarwa, ina kallon fim na India, sannan na Hausa ya zo wajen 1998 lokacin su Sangaya da sauransu. Na ci gaba da trader, ina trader. Daga baya da na ga abin yana ƙara ƙayatar da ni, ina sha'awa, sai na zo lokacin da na gama secondary sai na buɗe video club. To daga video club haka ina ganin fina-finai suna ƙara ɗaukaka, ana ƙara samun ci gaba, sai na ji ya kamata dai wannan lokaci ta shekara ta 2004 zuwa 2003 sai na ce bara na shirya fim. Daga wannan lokacin na fara, kusan in ce soyayyar wani mawaƙi Yakubu Muhammad ita ta sa na zo ma na shigo ma film industry.
To.
Eh, saboda akwai childhood abokina wanda tun muna yara, Nazifi Asnanic. To tun lokacin ni ina ta son waƙoƙin Yakubu da sauransu a wannan matsayin, sai ya kawo ni mu gaisa. To daga kawo ni mu gaisa da Yakubu a ranar sai na ji interest, sha'awar in zo ni ma in ba da tawa gudunmawa. To daga nan kuma aka fara har zuwa yau shekara 12 kenan.
Alhamdulillah. To kun ji da Kamal S Alƙali duk ya fara wannan zatuttuka, din da ya fara sha'awar fim. Director, kamar yadda wayansu da yawa suke kiran ka.
Gaskiya.
Ka shirya ka ansa wani tambayar da ke son tambaye ka?
Na shirya.
Matar ka na?
Ɗaya.
Yaran ka na?
Biyu.
Nan da shekara 5 tunani kake za ka ƙara aure?
Kaddara ne, ban sani ba.
Kana da budurwa?
Ba za a rasa ba.
Suna kallo fa. In baka gaya musu ba, wataƙila budurwar naka yanzu tana kallo. In baka gaya ba, in ka deny ɗinta a nan, kan ka shiga uku in ka je taɗi.
Ba za ka rasa masoyi ba duk inda kake.
A'a, ba masoyi ba, wani baka sani ba.
Ko da kana da aure
Masoyi wanda ke zuwa taɗi gidanta.
A'a, wannan dai kuma ai taɗi daban again, kuma taɗi zuwa tattaki ka je har gida daban.
Da fim da waƙa, wanne ne ka fi so?
Fim.
Wani jarumi ka fi so a Hausa fim gaba ɗaya?
Gaba ɗaya wanda ya dace da labarina.
Wanne jarumi ka fi so gaba ɗaya a Hausa fim?
Wanda ya dace da labarin da lokacin shi na rubuta.
Shi ka fi so?
Eh. Duk wanda na ɗauko labari in dai ya dace da shi, zan yi mar ko me dan ya zo ya play ɗin wannan abin da na sa nake so ya yi.
Adam A. Zango da Ali Nuhu.
Shi ma rayuwa ce.
Adam A. Da ko Ali Nuhu?
Ali Nuhu.
Sani Danja ko Yakubu Muhammad?
Yakubu Muhammad.
Nazifi Asnanic ko Aminu Saira?
Ya zo kai da kai ne.
Nazifi Asnanic ko Aminu Saira?
Idan aka ce ya zo kai da kai, ba abu baya zuwa daidai.
Ba tie break, sai ka wannan show din dole sai ka zaba ɗaya.
Takalmanka wanda size ne ya fi girma?
Eh, na dama ya fi na hagu girma.
Ko?
Kwarai, hannu ai ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne. To ni ma na dama ya fi girma.
To sai ka ansa. Nazifi Asnanic ko Aminu Saira?
Nazifi Asnanic.
Ke Jamila Nagudu ko Rashida Adamu?
Rashida Adamu.
Yanzu kaga a wannan game din, a wannan show din, akwai wani game din da muke yi, gulma muke yi na celebrities, na stars daga arewa. Dole sai mun gaya ma fan wani gulma guda ɗaya na wani star ko jarumi ko jaruma Ko wani mawaƙi da ka sani, ko wani ne da su ma suka sani da suke ta ji abubuwa a kansa, sai ka faɗa musu ko gaskiya ne ko ƙarya ne kan jaruman nan guda ɗaya ko jaruman nan guda ɗaya. Muna sauraron ka.
Wanda na taɓa ji? Ko wanda ni na sani?
Wanda ka taɓa ji. Wanda kai ka sani, ka san tabbas ne, da su jita-jita suke ji. To yanzu suna so su ji daga bakin ku ko da gaske ne ko ƙarya ne.
Banda wanda ni kaɗai na san shi, wanda ake zance.
Eh, in wanda ake zance, in kai kaɗai ne ma duka gaya mana. In sabo ne ma, in kai kaɗai ka sani, kaga mun san sabo kenan yau.
Gaskiya ne. Ai akan Nazifi ne.
Nazifi Asnanic. Ke?
Ah, Nazifi Asnanic, tun da muka taso, kar fa a ji ni.
Eh?
Kar fa a ji ni.
To ba za a ji ka ba ai. Shi wannan ai kaka damu, ni kake gaya ma wannan abun.
Nazifi Asnanic, muna primary. Shine ya fara nuna min ai idan an haɗa mace da namiji a tebur ɗaya, ana nufin soyayya. Idan yana kan tebur ɗinsa muna surutu a glass, ana haɗa maza da mata. To Nazifi Asnanic ne ya fara nuna min ta kusa da ni haka.
To.
Shine a rayuwata.
Nufin ka kenan shi haɗa ka da mata. Shi sa ka san mata.
Shi dai fara sa na ankara da mece ce mace.
To kuna ji. Ni dai ba ni kaɗai na ji ba, har da ku. To director, yanzu menene ke da shi za gama wanda suke so su shigo harkar fim, ba su san da za su shigo ba, kuma ana ta kamar yanzu akwai wasu 'yan mata da suke so su shiga harkar Hausa fim. Ai wani su je su samu wani director, ba ma director ba ne, ba ma san su ba.
Ana samun wannan matsala.
Yawwa, a zo ana lalaci da su ko kuma a karɓi kuɗin su ko wani abu. Wani irin shawara kike da shi?
To shawara dai daga farko shine fim a ƙasar Arewa ya riga ya faru, ya zama sabuwar sana'a ce. To duk kuma da abin da aka ce ma sabo ne, zai iya zuwa ya zama bai karɓi da wuri ba, ko kuma a ringa masa wani kallo kamar yadda da ake ma fim wani mugun kallo wanda ba daidai ba, wanda yanzu alhamdulillah ya fara raguwa. To abin da ya gadar da wannan fahimta da aka yi wa 'yan fim ko kuma fim kamar ba na mutanen kirki ba ne, kamar yadda nu tun da arewa, tsakiya arewa muke, za mu ji mun sani, ba za mu ɓoye ba, ana faɗa. To ya samo asali ne daga masu shiryawa da kuma masu fitowa a ciki, musamman masu fitowa a ciki. Saboda idan kina fitowa a fim kika nuna mugun hali a waje, wane naki ne, saurayinki ne, wane saurayinki ne, za ki gadarwa da fim wannan bad habit ɗin, wani mummunan zato da ake wa mutane. To shawara kuma akan waɗanda suke so su shigo fim, musamman mata, kada ki ji cewar ana yawan faɗar 'yan fim ba mutanen arziki ba ne, ki shiryo ɗamarar ki ta rashin arziki, ki zo ki ce ke ma ba za ki shigo a ci gaba da yin rashin mutunci da ke. Ba haka ba ne. Idan kin zo za ki ga ajujuwa ne guda biyu a fili suke. Idan iskanci mutum ya zo yi, zai yi shi har ya gaji ya ɓata. Idan kuma neman kuɗi ya zo yi, zai nemi kuɗi har ya zama kamar irin ga aktoci nan da yawa masu fitowa yanzu. Misali Ali Nuhu, me zai ci wa fim? Kuma ba a masa kallon wannan mugun abin da ake gani a tare da shi. Yana da iyalinsa. In ka duba misali darakta Amin Saira, yana da iyalinsa, yana da gida, yana da komai nasa na rayuwa, kuma ana yi masa kallon mai kima. Wanda duk muka biyo kawai da na zo sai na ga bari an bi footstep ake cewa, shaidar In ka bi sai ka gaji mutunci, ka ga ana yi ma kallon mutunci.
takun shi.
To wannan na bi na ga na samu wannan. To duk wanda zai shigo fim, mace ko namiji, ya zama ya bi takun waɗanda ya ga ba a zagin su. Dan fim, kamar yadda na faɗa, aji aji ne, da ga hanya mai kyau ga kuma mara kyau. So shine shawara ta da duk wata wadda take so, take da sha'awa ko yake da sha'awar ya shigo fagen shirin fim.
Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani.
Ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani.
Jama'a, jama'a, sai ku taho. Adam su Yalo Sani mai jawaban soja soja na adannu ni an mai gida kan gida mai gida mai tauraron zamani. Jama'a, suna na Sani Danja.
To, na dai same ku a gida. Tun na ƙosa in ci gaba da jin wannan gulma daga bakin Kamal S Alƙali. Na san kuma duk kun ƙosa. Bari mu ƙarasa. Director.
Ina jin ka.
Wani project kake da shi da kake son 'yan kallo su sa maka, su sa irin su jira nan da kamar wata ɗaya, sati ɗaya, wata 2, shekara ɗaya ko na abu, me kake damawa da ba su sani ba za ka iya gaya musu su sani?
Bari in faɗa musu guda ɗaya. Wani fim ƙayatacce wanda ana ta rububin yin shigensa shine Ibro Likitan Ebola.
To, Ebolan dai.
Eh.
Kai ma ka rungumo shi.
Na rungumo shi amma babban.
To wannan Ibro Likitan Ebola zai gaya ma 'yan kallo yadda za a yi, yadda za a dinga kiyayewa ne kan zancen Ebola, ko kuma za ku amfani da abin ne don ku yi kuɗin ku, don ku yi dariya, kuma mutanen da suke mutuwa kan abin dariya ko menene?
Ya haɗa gaba ɗaya. Zai faɗakar akan yadda wasu suka rungumi wankan gishiri, zai faɗakar akan, akwai ana ta faɗakarwa, mun gode wa gwamnati da take faɗakarwa akan yadda yanayin cutar yake da yadda za ka kare kanka. To amma ta hanyar fim a nan adadi mai yawa, tunda akwai makallata fim da yawa, a nan adadi da yawa za su kalla. Don haka ba za mu zo kawai mu baku dariya mu tafi ba, sai mun aika saƙonni na yadda za ka kare kanka daga ita wannan cuta da kuma ƙayatarwa da nishaɗantarwa. So za abin da yake ciki kenan.
To, direct, akwai abu ɗaya da muke a wannan show ɗin. Duk wanda ya zo na wannan kujerar sai ya ɗauka mana wani abu guda ɗaya ya nuna ma 'yan kallo, kuma lalle lalle sai ya ma 'yan kallo.
Anan.
Ka shirya?
I'm okay.
Sai ka ɗauka hannunka ka juya abin, ka ɗauka takarda guda ɗaya. Ka buɗe ka kalla, ka saka nuna ma 'yan kallo.
Yawwa.
Gani?
Na samu abin da nake yi.
Dariya. Nuna ma 'yan kallo. Dariya.
Yanzu ma ita nake yi.
Ana kallon ka. To yanzu da kun gani, Tauraron Zamani, ba abin da za ku gani a wannan shirin ba. Kuka, dariya, wani ya zo ya ci abinci a nan, wani ya aukace. Ku saurara ku ga wa za mu kawo muku sati mai zuwa, ga abin da zai zo yi a wannan shirin. Kuna kiran shi Jarumin Maza, ni ina kiran shi Kamal S Alƙali. Darekta ne babba daga Arewa. Mai gidana ne, mai gidan wa'insu ne. Allah Ubangiji ya nuna mana sati mai zuwa. Ni ne nan naku Usman Uzi.
Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron.